Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maganar matsalar ganin wata tana daga cikin abubuwan da in sallah ta zo ko azumi ya zo, za su ga musulmi suna ta cece-kuce, wasu su ce an ga wata, wasu su ce ba a ga wata ba. Amma ni abin da ya shafi ganin watan nan, ina son wanda suke da masaniya akan yadda ake sanar da wata ko yadda kwamitocin sanar da watan suke, su yi mana bayani ko da a taƙaice ne, wa'anne ƙa'idodi ne ake bi wajen sanar da wata, saboda a ce ma mutane gari kaza an ga wata kaɗai bai isa ba. Musamman ma akwai mutane da yawa na ƙauyuka, sawa'un a Najeriya ko a Nijar, wanda ni na tabbata ganin watan nan suna inkarin shi saboda dalilai da yawa. Su a ƙauyukansu, mabambantan garuruwa, mutanen da kake da alaƙa da su za ka tuntuɓe su ka ce musu ba a ga wata wajensu ba, sai ka ga kowane garuruwa bila adadin an duba wata, kuma yanayin yana da kyau sosai, babu wani hazo-hazo da za a ce ya hana mutane su ga watan, ba tare da samun dacewar ganin watan nan ba. Misali a ce kuma gobe da ya cika 30 a lissafi, kuma mutane su zo su duba wata su gan shi, ga shi can ɗan ƙanƙani, ba zai wuce ‘yan mintuka kaɗan kuma ya ɓace. Wannan abun yana sa wa mutane da yawa shakku. Don haka ina son a yi mana bayani, idan da wanda ya sani, irin ƙa'idodin da kwamitocin da suke sanar da ganin wata a ƙasashenmu, misali Najeriya da Nijar, wa'anne matakai ne suke bi? Daga mutum ya bugo waya wa hakimi ko sarki ya ce ya ga wata, shikenan sai a rubuta. A jima wani ya bugo waya, haka nan sai a rubuta, ba tare da an san su wane ne ba, daga ina ne, tana yiwuwa ma ba musulmai ba ne. Wannan abun shi ne yana daga cikin abubuwan da suke damun mu. Ni na ma fi yarda da ƙasashen Larabawa ta ɓangaren wata, ganin wata, saboda abu ne mai wuya za ka ga ana saɓani. Da zarar an sanar an ce an ga wata, halas, kowa ma ya yarda an ga wata. Da zarar an sanar kuma an ce misali sai an cika 30 kuma, sai ga kuma kowa haka nan ya bi. Saɓanin ƙasashen namu, wanda wannan yana nuna cewa mutanen da suke ƙin bin umarnin shugabanni ɓangaren wannan a yi azumi ko kuma kar a yi azumi, suna da tasu hujja ƙwaƙƙwara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.